A lokacin da Abdallah ya fara min magana, kamar ba zan amince mishi ba. Sai gashi sonsa ya zame min masifa a yanzu. Allah ka zaɓa min abin da ya fi alkhairi.
Assalamu alaiki, ya ke wannan kyakkyawar halitta, kyawun shiga, diri kai har ma da sura. Domin sallama kuwa ita ce kima a zahirin mutum ko da ko a ce ba shi da gaskiya. Abdallah nake, in kin kira ni a koyaushe zan amsa.
Sallama dai zan ansa. Wa ya tambaye ka sunanka? A zaƙwaiƙwai. Sunana Rashida. Ina ji dai an biya bashi hankali ya kwanta ko?
Suna mai kyau. Rashidat, ni dai so nake ki ɗauki hatimin da na baki, amanar soyayya ta a gare ki. Duk wuya duk rintsi babu mai raba mu, domin kuwa mai raba mu sai ya shirya. Kuma na riga na daɗe da tafasa, ba na tsoron ƙonewa a kan soyayyarki. Wato ma'ana, ina nufin na riga da na yi nisa a cikin tafkin ƙaunarki. Ke kaɗai ce ɗiyar da na fara tunaninta tun a mafarki kafin in ganki a zahiri.
Dama tuni zuciyata ta yi nisa wajen farauto mai raya min ita. Sai gashi kawai zuciyata ta dace da kai. Dole ne a gare ni in riƙe ka gam domin kar ka kuɓuce mu. Ni dai fata na Abdallah na ga cewa na mallake ka. Ni kaɗai ba tare da kowace mace ba. Kuma ka riƙe ni amana. Aure da ni da kai babu fashi.
Ki sani Rashidat, ban da kamar ki har abadan abada.
Abdullah.
Na'am.
Fatana shine na mallake ka.
Ai ina so ki sani da cewa Rashidat, ba fa aure kan titi. Zuwa na gidanku ya zama dole. Sai dai ina so ki ɗan bani lokaci in kintsa. Shi ne kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke wai ko kunya ba kya ji? Girma dai ya faɗi. Wai an ce raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki. In dai soyayyar Abdullah ne ga ki gashi mun bar miki shi.
Abdallah, kana jin maganganun da wannan yarinyar ta gaggaya mini a gabanka, kana ji kuma kana gani. Amma uffan baka ce mata ba.
To, ni banda abinki, ni me zan iya ce mata saboda Allah, kina gani ba. Kuma irin wannan kin san su ga yadda suke. Eh, saboda Allah ni ke zan jinjina wa mama wanda har kika riƙe girman ki kika kasa cewa komai har ta wuce.
To ni me zan ce mata? Ai ita ba tsarata bace ba. Ai ni babbar yayarsu ita ce sa'ata. Me zan ce mata? Amma ya kamata duk da haka ka yi wa tufka hanci.
Takakkiya fa Umma ta yi har zuwa gidansu domin wai ta rabu da ƙanwata fa, saboda ta san cewa ba yarinya ba ce mai kintsi. Kuma ba ma wannan ba, in kika duba abin da ta yi wannan a nan gabanki ai ya isa ya nuna miki cewa ai ya ce mara mutunci, ai ke dai kin gani dai gashi.
Wannan gaskiya ne.
Amma ya kamata duk da haka ka yi wa tufkar hanci. Don ba zai yiwu ina ji ina gani ina tare da kai ba. Wata ta zo ta ci maka mutunci, ina kallanta na kasa yin komai ba. Ba zan ɗauka ba wallahi, ba zan yarda da wannan tsarin ba. Duk da haka ka yi wa tufkar hanci, don ba zan ɗauki wannan renin ba.
A'a, ƙawata, wai ina za ki kai ni haka kina ta jana da sauri haka?
Ke dai ki zo mu je, ke gane wa idonki wurin ba nisa.
Ai kuwa mai raba mu sai ya shirya. Abdallah, aure ne kawai zai mana maganin wannan lamarin. Idan har ka shirya, to ni a shirye nake.
Shi kenan kaɗai. Ai ko kin ga an riga an yi ma an kashe bakin tsanyan wannan lamarin. Wa zai ga Abdallah ya zama angon Zumi?
Wa zai ga Abdallah ya zama angon Zumi?
Kwarkwasa sarkin naci. Ai na daɗe da jin labarinki. Ashe dama har yanzu baki rabu da shi ba? An dai ji kunya. Gaskiya Ramla baki kyauta min ba. Da na san nan zaki kawo ni wallahi da ban biyo ki ba.
Ki yi haƙuri ƙawata. Na kawo ki ne domin ki gane wa idonki. Kuma ki cire shakku da ke cikin zuciyarki. Saboda wannan mayaudari maci amana. Ga zobenka. Ka je, Allah ya isa ba zan yafe maka ba.
Zobe kika ce ya baki Ramla kamar yadda ya bani. Amma dai ca kai mini ƙawar ƙanwarka ce wacce muka gan ku tare har suka ƙwalla maka kira. Amma in haka ne menene haɗinta da zobe?
Ki haƙuri Aunt Teresa. Ramla, dan Allah ki bar maganan nan. Allah ya haɗa kowa da rabon shi.
Kai Abdallah, kalle ni da kyau. Na fi ƙarfin yaudararka. Ko baka ji sunan da ta kira ni ba ne? Reza, ba shakka ni ce Reza mai kaifin yanka. Ko da ka ji an ce min Zumi, Zumi yana nufin zuma kenan. Ga zaƙi ga harbi. Ka gane ko? Don haka na dai saka yade, don ka fahimta.
Kin ga ko, ai muku ba mu ja da yayarmu ba. Tunda ya ce shi yayan ƙawarmu ce. Wannan gaskiya ne. Allah ya huci zuciyarki. Dama aka ce in so cuta ne, haƙuri ma magani ne. In dai ni ce, daga yau na haƙura. Ni ma na faɗa ne saboda ɓacin rai. Amma Allah ka yafe min, domin babu kyau ka kira mutum da sunan da ba nashi ba. Domin na san Abdullah ba zai nufe ki da mummunan kalami ba, sai dai maganar aure. Kuma ai namiji mijin mace huɗu ne. In Allah ya sa mun zama matan shi duka ai ba laifi ba ne.
Allah ya raba ni da auren da aka gina shi akan yaudara. Na fi ƙarfinsa wallahi.
Ke da Allah munafukar banza, to ki sani ba wani daddaɗar kalamai da zaki faɗa wa Abdullah domin ya amince da soyayyarki. Balle ma ki sa ran ya aure ki.
Amshi zobenka na ƙarya na yaudara, kuma ka sani kar ka ce ban gaya maka ba. Ko a hanya idan ka ganni kai min magana sai na wulaƙanta ka, sai ne maka wulaƙancin da har ka mutu ba za ka taɓa mantawa da shi ba. Mayaudari, macuci, azzalumi. Ka gane ko?
Anti, anti tsaya kin ga anti.
Na san waccan makiran yaudarar junansu suka yi. Allah ya toni asirinsu. To ke ma ki san na yi tunda an yi ta ta ƙare.
Rashidat, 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 dan Allah ki tsaya ki saurare ni, ki tsaya ki ji abin da zan fahimtar da ke. Dan Allah ki tsaya mana, ki ji me nake so in gaya miki.
Abdallah.
Na'am?
Maganar tsayawa da kai? Ai ta riga da ta ƙare. Ko ka manta abin da ya faru yanzu ne? Ka manta abin da ya faru yanzu yanzu ne?
Amma ki tsaya ki fahimce ni, ki ji me nake so zan gaya miki.
Kar ka manta sanadiyan wannan abin da ya faru har ka sa ƙawancenmu ya rabu. Kaga ainihi kana da laifi. Mu ma muna da laifi. Ni ma ina da laifi. Tunda har na bari muka fara soyayya da kai ba tare da sanin iyayena ba. To kaga wannan ai ba ƙaramin kuskure ba ne.
To menene mafita a kan wannan lamarin? Mafitar ita ce, inda a ce ka nemi izini a wajen iyayena, da duk hakan bata faru ba. Yin hakan shine fi dacewa akan kowace ‘ya mace. Duk wanda ya zo neman ta, ya fara tuntuɓar iyayenta domin su ba shi izini. Kaga in ko aka yi hakan, Allah ya sa ma'auratan juna ne, za su fi ganin mutuncin junansu.
Haka ne Rashidat. A gaskiya mu samari muna yawan aikata kuskure mafiya yawancin lokuta a irin wannan lamarin. Kuma na ji daɗin wannan magana taki, gaba ɗaya har jikina ya yi sanyi. Na ji maganan nan har cikin zuciyata. Ya Allah, ina roƙonka da ka yafe min da kuma duk mai aikata laifi irin wannan. Rashidat, na gode, za ki iya tafiya abinki. Zan turo gidanku domin a nema min izinin aurenki. Lallai kuwa wannan magana taki ita ce mafita akan duk wani wanda yake ƙulla soyayya, in ma mace ko namiji. Allah ka zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.